Ga wannan gwamna na Bauchi, Governor Bala Muhammad, wato pressure ya yi yawa kan shi, Brother Ibrahim. Abinda Kibla FM muke ji da ake pressure ya yi, in ya yi wannan abin nan ba alhairi ba ne, ka gane ko? Amma wasu kuma na gan kaman alhairi ne ya yi. Shi ne wasu na ga kaman wai ya yi ƙoƙari ya doki mataki ya kulle masallacin Sheikh Idris Abdulaziz, inda ya ki komowa ya je kotu ya je kare kanshi kan abin da yake ake zargin shi ya yi. Wa in bai iya ki zuwa, ya kamata doki mataki, domin suna nuna cewa kaman wai ko yana wurin ko ba shi wuri, wai wannan masallacin nan abin da yake yi na tashi hankali, kawo wato wani dai zafi-zafin, wai suna yi wurin nan, wannan karatar wannan suke yi. Shi yasa kasancewa shi Dr. Idris Abdulaziz ba shi wurin nan, wai bai magance abin da shi an kulle wannan masallacin nan. Mu have a discussion quickly kan wannan development right now. Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Nan muna faɗin gaskiya ne fa, komin dacin gaskiya muna fadiwa, mu ba da ra'ayinmu yau. Wato abin ga da shawaran da ake ba Governor Bala Muhammad, ya sunan shi, lakanin shi Kauran Bauchi.
Kauran Bauchi, Kauran Bauchi.
Kauran Bauchi, ana so ya kaurace ma masallacin Dr. Idris Abdulaziz. Brother Ibrahim, pressure ya yawa kan wannan bawan Allah nan. Wato abin da aka propose mishi shi governor, wai ya yi ƙoƙari ya doki mataki, ko da ya je wurin kotu ne ya karɓi izinin wurin kotu, ko a'a, shi da kanshi a matsayin shi na governor ya umarce a rufe masallacin Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi har bayan kotu ta yanke hukunci, a saurare maganan kotu da abin da za ta faɗi, sannan in kotu ta ba da dama a ci gaba da karatu wurin shi, a ci gaba. Amma until then, sun ce wai abin da aka gaya mishi, wai tunda wannan wurin ya zauna ya yi wannan maganganu da suka ce wai yana kawo tashi hankali, wai wannan wurin ya kamata a rufe wurin nan har kafin kotu ta yanke hukunci kan abin da yake yayi wurin nan. In other words, suna dokan wannan wurin nan kamar wani wato wani property ne da yake an taka doka a wurin, zai sa su seal off, su kulle wurin nan, wato su saka wannan wurin cikin binciken da suke yi na investigation da kuma na case ɗin. Shi ne abin da aka propose ma governor na Bauchi, Bala Muhammad. Brother Abraham, gaskiya da wannan intelligence ya shigo hannun Kibla FM, mun yi mamaki, amma ban kuma mamaki ba, domin abin da ya sa ban taba mamaki kuma ba shine an yi wannan abin ga daga Kano, Nigeria, inda aka samu wani malami, Sheikh wato Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasir Kabara, shi kuma aka tashi ya samu wani gadama tsakanin shi da 'yan siyasa, musamman kuma tsohon gwamna na jihar Kano mai suna Umar Abdullahi Ganduje. To wannan a taƙaice da aka file case kan Sheikh Abdul Jabbar, shi aka je aka karɓi wani authority hannun governor, kuma aka rufe masallaci. To yana mini wannan blueprinting nan shi ake so a mika ma Governor Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi aiki da shi. Amma kai, yadda ka fahimci Bauchi da ka fahimci community da environment da wannan abin yake faruwa, kana ga wannan shawara ne da ya kamata Governor Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi karɓi kuma ya yi aiki da shi?
To, Brother Fuad, wannan al'amari wato na game da rufe ko kuma mu ce shawarin da ake ba wa shi gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, na game da ya ɗauki mataki wanda zai kai ga ko da rufe wato shi wannan masallaci na Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To, Brother Fuad, za mu iya cewa shawari ne. Kasan shi shawari in aka bayar akan duba, tunda ba umarni ba ne, akwai abubuwa, factors da za a duba wayanda za su kai ga a yi wannan al'amari din. Na farko shine, shin masallacin yana daga cikin wato wuraren da ake ga akwai taka doka ko kuma an saba doka? In akwai, ko kuma yana daga cikin abin da zai iya kawo wani tashin tashina ko kuma wato hargitsi ko kuma sa tsoro wa mutanen wannan anguwa ko kuma wa mutanen gari ko kuma ma jiha gaba ɗaya. To duk bayan wato in gwamnati ta tsaya ta duba wayannan factors ɗin da kuma shawarin da ake bata game da tsaro da kuma al'amuran yau da kullum da suke gudana, to da a iya ɗaukan wannan mataki ɗin. Kamar ni ina Bauchi kuma na san wannan wuri, bana ma da nisa in fact da wannan wuri ɗin. Akwai dalilai da gwamnati za ta iya ɗauka. Kaga na farko, yanzu shi kanshi wannan malami ɗin ana neman shi inda za a masa hukunci ko kuma zai saurari wato hukunci da ƙara da aka shigar wanda bai saurara ba. Kaga wannan ma za a iya cewa taka doka ne. Kuma dama maganganun duk da aka ji ma ya faɗa ɗin daga wannan masallaci ɗin, mimbarinsa kenan ya hau ya faɗi wa'annan magana ɗin. To kaga in aka duba wannan ɓangare na cewa ya yi magana ne daga masallaci ɗin, za a iya cewa to za mu rufe wannan wurin da ya yi wannan maganan da ya jawo hayaniya na a zo a yi hukunci a kotu ya ƙi zuwa. And then idan aka duba ɗaya ɓangaren cewa yanzu almajiransa ne a wurin, da iya cewa a to ai ba shi ba ne, tunda ba shi ba ne, dama shi ne yake wa'annan maganganu ɗin a masallaci, to tunda baya nan za mu bar masallaci, ba ruwanmu da masallaci, dama shi ne yake maganganu a kan mimbari ɗin. To ka gani, to duk dai abubuwa ne na gwamnati. Ka san akwai abu na intelligence, hidiman tsaro, akwai binciken da mu bara mu iya sani ba, amma su idan suka duba, ba lallai ne mu ni yanda nake dubawa nake kallo ya zama daidai da su yanda za su iya dubawa su gani ba. Ni zan iya cewa kar a rufe, to amma kuma su sun samu wasu information intelligence na cewa rufewan shine da fi kawo maslaha, ko kuma a to kaga dole ya zamto sun ɗauki matakin da koda ba zai yi mana daɗi ba, amma dai inda ya kawo wato best solution, to yana ga dai fi alkhairi wa mutane da kuma wato shan shi ma Malam Idris.
Brother Ibrahim, da na ji maganganunka, wato kaman kai ka goyi baya a rufe masallaci, amma
Ah, Brother Fuad, ai ka ji magana na, ba wai na goyi baya ban, akwai dalilai na ce maka. In akwai dalilai ya kamata ya rufe.
Aka yi magananka, ni kuma ina so yi magana na. Magananka da ka ji ya nuna cewa kana goyon baya wannan shawaran da aka kawo ma gwamna cewa a rufe masallacin Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Kana goyon bayan wannan. To tambayan da nake so yi maka. In aka rufe wannan masallacin, waɗanda suke zuwa wurin nan da su sallah ke kawo su, su yi sallah su tashi su wuce, su yi nafulfili da sallan farilla su tashi su zauna su yi karance-karancen Alkur'ani cikin wannan masallacin, wannan baka gan kamar kun zalunce su?
Na'am. Ok, ka gama tambayanka?
Mm-hmm.
To, Brother Fuad, abinda na ce maka shine, ka san shi hidima na alfanun mutane da yawa masu zuwa su yi sallah a masallacin Malam Idris ba su kai yawan mutanen anguwansa ba, kuma ba su kai yawan mutanen Bauchi gaba ɗaya ba. Abin da zai kawo hayaniya a cikin mutane da yawa, kaga bai kamata a dubi wasu tsiraru ko don ana son su ko kuma don su wasu shafaffu da mai ne a ce za a kalle su interest ɗin wato ƙananun mutane, minority, ya rinjaye na majority ba. Akwai masallatai da yawa a anguwan nan, bro, a anguwan da shi Malam Idris yake. Akwai masallatai irin nan su tsohon minista Malam Isa Ali Pantami. Akwai masallatai da yawa a wannan wuri. Kaga ko ba masallacin shi, ba za a rasa wurin da za a je a yi sallah ba, ni a fahimta na.
Shi yasa kuna son ku kwashe mishi sahu kenan, tun da gashi yanzu kuna nuna ma mutane in an kulle masallacin shi ga inda ya kamata su tafi. Kaga wannan ma tona asiri na kanku.
Ha, menene batun tona asiri, Brother Fuad? Me magana tona asiri?
A gashi nan mutum yana nan da almajiransa suna karatu, suna ibadansu a masallaci. She gashi wani saɓani ya taso, sai magana na kotu, shi aka kawo muku wani proposal. Wannan proposal kuma kuna consider, kuna son ku yi. To wannan kun yi kuma shine za ku doki mataki ku kulle mashi masallaci, she ku daure masallacin, ku ce za a jira abin da kotu za ta fada. In kotu ta yi bayani, ta yi bayani kuma kan masallacin, domin kuna cewa kamar wurin aka yi wannan abin, wurin ake yi, shi sa a rufe wurin. To nan shi na ce in aka rufe, aka ga an zalunce masu sallah a wannan masallaci da karance-karance Alkur'ani, an zalunce su. She ka ce wannan masu sallah masallaci da karance-karancen, in ji ka, ka ce za su tafi ga masallacin Sheikh Ali Pantami, za su shige wurin su yi sallah, su yi karance-karance su nan. Sai na ce kana son ku sata mishi sahu kenan, domin gashi ka nuna da
A sace masa mabiya kenan.
Ba mabiya ba, musulman da suke zuwa wurin suke karatu, suke ibada, da suke jin karatu, kuna son ku sata almajiran kenan.
Ah, to, Brother Fuad, abinda na fahimta ko kuma ni fahimta na da na gani a game da wannan al'amari din shine duk an rufe masallaci, kuma daɗin magana shi shine aka ce masallaci kawai. Ai Sheikh Isa, Malam Idris Abdulaziz yana da wurare da yake tara mutane sosai wanda ya fi masallacin sama. Na ɗaya, akwai makarantarsa NCE da yake koyarwa, and then yana da asibiti, hospital, kuma duk suna kusa da masallacin shi, ba wani distance sosai. Kaga gwamnati bata ce za ta rufe wato makarantarsa ba, bata ce za ta rufe wato mene ba, asibitinsa ba, sai ta ce mene? Masallacinsa. Sabila da menene? Ta fahimci cewa a masallacin ne duk wannan wutan ya taso, ba a makarantansa ba, saboda makarantansa akwai ɗalibai daga different mutane, daga different sects na addini. Haka asibitoci akwai mutane da yawa wanda ba bayan ƙungiya ba da sauransu, duk suna zuwa su yi jinya. To amma kaga masallaci, yawanci za mu iya ce maka 70 to 80% in ka ga mutum a masallacin, to mai tafiyan aƙidansa ne, kuma mai ganin cewa shi Malam Idris yana yin daidai akan al'amuransa. To ka gani, in aka ga intelligence na rufe wurin shine mafi alkhairi, to kaga za a rufe masallaci, sai a bar wato makaranta da asibitin shi ya ci gaba da aiki, and then su wa'annan kuma za su iya tafiya sauran masallatai. Shine dalilin da yasa na kawo maka masallacin Isa Ali Pantami.
To, amma yanzu kan dalilin da za a rufe masallacin, ba dalili. Domin kaga a ba dalili.
Ha, Duk dalilin da na bayar?
Duk dalilin da ka bayar ba su shiga ba. Ba su shiga ba. Brother Ibrahim, wasu in ji wasu kuma wai a karɓi masallacin hannun shi, bi mana a seize. Ka gani?
Yes.
To in an seize.
Yes, ni ma ina da abin cewa kan haka.
Me za ka faɗi game da wannan?
To, Brother Fuad, abin da nake gani shine idan maybe gwamnati ta karɓa, in ta tabbatar da zai iya kawo hayaniya ɗin kenan. Idan aka karɓi masallacin, Brother Fuad, gwamnati tana da wato ministry wato na addini, wato hukumar da take kula da addinai. Za a iya dubawa a ga cewa a cikin maluman da suke Bauchi, shin wani malami ne wanda ya fi kawo zaman lafiya, wanda in an bashi wannan masallaci ɗin wato mutane za su bi shi, ba taɓa jin shi da ya taɓa kawo wani hayaniya a Bauchi, ko kuma ma ya taɓa yin wani karatun da zai kawo cece kuce ba a Bauchi. To gwamnati za ta iya mallaka masa wannan masallaci ɗin.
Sai ta ce masa, to ga wannan masallaci ka ƙara a cikin masallatan da kake da shi. Kaga yanzu misali za mu iya cewa kaga kamar su Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai, a Bauchi dai za ka iya gani, ni ba wai ɗan ɗariƙa ba ne, amma dai ina goyon baya. Kaga Sheikh Dahiru ba za ka taɓa jin ya wani karatun da zai kawo wani hayaniya a ƙasa da kuma al'umma ba. To kuma yana da masallatai dubbai da sauransu. Kaga ko an bashi wannan masallacin, dama na da su kowane jiha ka je, kai kowane local government, kai ƙauye ma in ka je za ka samu masallatan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fi wuri dubbai a Najeriya. Kaga in aka ce a ba wani ƙungiyan Izala, dama yana da matsaloli da su, da a iya cewa sun rabu kashi da sauransu da sauransu. To amma idan aka ba mu irin wayannan dattawa ɗin, to ina ganin zai fi idan har ya kai ga za a iya karɓa ɗin kenan. To wannan shine shawari na kuma ga wanda ya dace a bayar ɗin.
Ka ban mamaki, ka ban mamaki. Mutum da abin da yake shi ya cire kuɗin shi ya sayi domin Allah, ya gina shi da almajiransa suna ibada ciki. Sai ka ce La ilaha illallah. Sai ka ce a ƙwace a doki a ba wani malami daban domin su sun yi. Me ya gwada kaman good move ne? Me shi kana gwada wai su sun yi riƙa irin wannan abin, ko su sun ce suna buƙata mani na farko ba wani cikin su da ya faɗi. Ya kake ke gan kamar ya dace in an ƙwace a doki a basu? Ban gane ba. Mutum na bin shi ya da kuɗi ce sai saboda Allah, ko da yake yanzu na al'umma ne, ka gani? Sai ka ce a ƙwace a doki a ba wani malami daban. Brother Ibrahim.
Brother Fuad, abin da ya sa na ce a karɓa, ka ji dalilai na. Shi fa ƙasa a dokan gwamnati, dukkan ƙasa belong to government, kowane abu na gwamnati ne. Don kai ka gina, aka ga cewa za a samu wani matsala, gwamnati za ta iya karɓa. Iya abin da gwamnati za ta iya maka shine ta iya biyan ka wato kuɗin da ka kashe a wannan al'amari ɗin. Za ta iya karɓa ta baka kuɗi in aka zo wani ɓangare kenan. And then titi ma kawai, Brother Fuad, idan ya bi ta kan gidanka ko kan makarantanka aka rushe, a baka kuɗi, Brother Fuad. Balle kuma a ce abu number one shine security na al'umma. Aka ga cewa wannan al'amari ɗin zai kawo wato matsala a cikin al'umma. Kaga za a iya samun damuwa. Yanzu ko martanin da ya yi wa shi kwamishina da ya fito ya magana a game da tsayuwan gwamnati, Brother Fuad, in ka duba wannan martani za ka duba cewa akwai al'amura diya wanda za su iya tasowa, gwamnati ta duba ta ce bari ta ɗauki matakin da ya dace akan Malam Idris Abdulaziz. To shine dalilin, tunda ba a kansa aka fara ba. Daga Kano ka faɗa an karɓa na Abdul Jabbar. Aka karɓi makarantarsa, gwamnati ta karɓa. Ta rufe ma ba ma iya makaranta ba, har da labirarin shi aka rufe wurin da yake karatu. To amma na Idris iya masallaci ne, ba ce za a rufe makarantansa ba, ba ce za a rufe asibitinsa ba, tunda da an san wannan al'umma suna nan iya inda dai aka ce in wato masallacin ne, in ma ya tabbatan kenan, Brother Fuad.
Pressure ya wato an dibe ma governor nauyi sosai. Ina gan governor ya kamata ya yi taka sansan. Wannan proposal ne a wurin na bai dace ba, bai kawo alkhairi, bai kawo alkhairi, balle iri wannan consideration da kake yi wa doke a ba wasu, kuma wannan wasu kuma yan adawan shi ne. Brother Ibrahim, kaga wannan ya nuna kaman gwamnan ya yi haka ya raba tsakanin al'umma kenan. Shi kuma Governor Bala, na kamar da na ga maka, an ce wai very decent person ne. Shi sa in haka nan ne, to ya kamata ya guje irin wannan abin, guje. Kuma kan wannan martanin da ka ce Sheikh Idris ya mar da wato kwamishinan ruwa ko?
Eh, kwamishinan ruwa.
Ai wannan cikin martanin da ya yi, in ka duba shi Sheikh Idris, duk inda bai su ci saɓani da wannan kwamishinan, shi ya yi rantsuwa fa, ya yi rantsuwa rantsar girman Allah Kwamishinan shi ya yi magana ne kawai, ba wani rantsuwa da yi. Yasa tsakanin su biyun nan, kaga maganan Sheikh Idris, kaga ya yadda da maganan shi, shi ya sa yi rantsuwan. Amma wancan shi kwamishinan kuma ya kamata ya sake fitowa. In ya fito, ya zo ya yi rantsuwa ya karyata maganan da Sheikh Idris Abdulaziz ya yi cikin martanin da ya jefa mishi. Shi ya kamata ya yi. Amma kai ka doki magana kawai ka ce wai da duba me ke gwadawa kaman maganganun da kwamishinan ya yi cikin wannan a martanin da ya yi ma, ko mu ce raddin da ya yi ma Sheikh Idris, me ke gwadawa kaman gaskiya ne? Ba abin da gwadawa kaman an yi, domin bai kawo wani evidence ko ɗaya ba. Amma shi Sheikh Idris yana da, wato cikin maganan kwamishinan, shi mu ce Ubangiji ta wani ɓangare ya wanke Sheikh Idris, ya wanke shi. Kamar yadda Kamar yadda na faɗa jiya, Sheikh Idris ya ce an taba bin shi a kawo mishi kudade masu yawa, millions of naira, sai ya tiya, aka ta bin shi, aka ta bin shi.
Ta wani ɓangare kenan?
To kagan kwamishinan ya ce gaskiya ne, an yi haka nan. Kuma Sheikh Idris Abdulaziz ya ce wa dalilin abin da ya sa yake karɓa, ga mutane ba biya su kuɗin wata ba, ma'aikatan gwamnati, shi a doko wannan kuɗi da yawa a ce za a bashi la, shi reject. To kaga shi mutumin nan da ya magana, commissioner, ya yi batun kuɗin nan. Ashe nan in za a duba maganan wa ya kama da gaskiya ko ya fito ya confirm wani abu, sai mu ce maganan Sheikh Idris da ya yi ya samu gaskiya maganan shi nan kuma a bakin shi wannan kwamishinan nan. Ka gani, shi ne gaskiyar maganan nan, shi yasa.
To, Brother Fuad.
Na'am.
Abin da kake faɗa na kwamishina ya faɗi magana, ai Malam Idris ya fito ya faɗi magana, kowa ya ji abin da ya faɗa. Kuma kwamishina abin da ya ce, kuɗin nan dama ba wai za a baka cash ɗin kuɗi ba ne, za ka kawo project ne, proposal, abin da kake so ka yi, ko masallaci ko makaranta.
Ni bai Yada ba, bai yada ba, ga dalili.
Kuma
Bai yada ba. Brother Ibrahim.
Menene dalilinka?
Abin da ce ban yada ba, wani magana ne da a gani na kwamishinan ya faɗi domin ya gyara magana.
Menene dalilinka?
Abin da ya sa in na zo yau in na ce, "Brother Ibrahim, gwada mini gidanka," then spend 5 million US dollars kan gidan nan. Na bau na spend 5 million, in na wuce, za ka ƙasar da gidan nan ka karɓi wannan 5 million nan duka. Indirectly na sa kuɗin aljihunka ne, indirectly. Shi yasa abin da shi wannan mutumin ya so ya gyara maganan nan, a gani nawo, shi kwamishinan da ya ce sun ce ka nuna project da za a mishi, ko da makarantar shi ko da menene shi, duka abin da ya ce za a yi ma Sheikh Idris na, in an yi ma, an ba shi kuɗin nan ne domin property shi ne. Common sense.
Yawa.
Shi nan maganar Sheikh Idris guda gudan nan ne, ko da ya sake, shi kwamishinan ya sake maganan nan, ma'anan maganar Sheikh Idris guda gudan nan shi ya ka tabbatar.
To ban
Na'am.
Brother Fuad, na yarda da maganar ka in dai ka sayar da wannan daga baya kenan.
A ya ya faɗi ne ma.
Amma akwai kungiyoyi wanda mun sani.
Ya faɗi ne domin ya gyara.
Akwai ƙungiyoyi da yawa wanda muka sani da su ce maka bara mu baka kuɗi ba, ka nuna me za mu maka, makaranta ko asibiti ko kuma mu gina maka gida, wanda ka faɗa shi zama. Kuma dukkan inda shi kwamishinan nan ya faɗa a Bauchi dai, masallacin Gwallaga na nan a bakin titi inda aka gina musu, masallacin Malam Zango na nan an gina shi a Zango, gidajen Sheikh Dahiru na nan an gina Gwallaga, kuma a cikin masallacin su na nan an gina musu. Duk abin da aka faɗa nan an riga da an gina. Abin da shi Malam Idris ya faɗa ya so a masa, shi kuma kwamishina ba su yi masa ba.
Domin wasu sun nuna cewa shi Malam Idris ma maybe ya buƙaci wasu, abin da suke faɗa shine ya ba da kuɗi, a ba su kuɗi, su kuma suka nuna cewa wato gini ake yi. To ka fahimta? To da aka samu wannan tangarɗa a tsakaninsu, to har ya zamto shawari ba su daidaita tsakanin shawari ba. Kuma a cikin maganganun shi Malam Idris da ya yi kafin ya zo maganar rantsuwa da sauransu, kaga akwai maganan da ya yi a kan kwamishina. Wannan abubuwa ne wanda za ka dubi da cewa akwai wani kullalliya a tsakaninsu ko kuma akwai rashin jituwa na physical ko kuma na wani al'amari dai. Kaga dubi da ya bude da cewa wai tsohon kwamishinan local government, yes, kowa ya san cewa a first tenure na Ƙaura shine commissioner of local government affairs, shi wato Nuhu Zaki, yanzu kuma ya koma kwamishinan ruwa. Ya nuna da cewa wai yanzu ya bar wurin ci. To Brother Fuad, ya bar wurin cin, yanzu ba ya samu ya ci kuɗi.
Ai ya gaskiya ya A kwamishinan ruwa ne, shi ya ce ya bar wurin ci amma ya zo wurin sha, wurin sha a ruwa ne.
Bari gama, Brother Fuad.
Ruwa ne.
To, Brother Fuad, yanzu kai a ce maka da ka bar wurin ci, yanzu ka dawo wurin da ba a ci.
Ya sha ruwa mana. Ya zo a ya dawo wurin sha.
Yana so ya yi ne.
Ya zo wurin sha, ruwa ne, wurin ruwa ne.
To ka gyara wa Malam Idris, ya manta bai ce wurin sha ba.
Ani na fahimci magana.
To ka gani alaman da ya nuna cewa ya bar wurin ci, to kaga ya means da suna cin kuɗi, yanzu ba sa ci. Kaga wannan magana nashi akwai gyara a kanta.
Ba ka yi faɗi ba, bai fada ba, kai ka faɗi.
Eh, to amma dai ya ce ya bar wurin ci ina, Malam Idris.
Ya ce ya in ya, ni ban je wannan ɓangare ba, in ya faɗi ma ne, ma'anan magana ne ya zo wurin sha.
To ya ce ya bar wurin ci, tunda ya ce ya bar wurin ci yanzu kuma ya ce kwamishina yanzu gwamnati ta bar yi da shi, yana so a san cewa yana tare da gwamnati, shi yasa ya fito ya yi magana. Kuma ya ce masa shi kwamishina Ahlus sunna ne, domin shi dan izalan Jos ne. Ya ce masa ɗan gargajiya, ka dubi haɓansa ya siɗe tas, wato it means babu gemu kenan. To tsakani da Allah, Brother Fuad, a sunna na barin gemu, ina sunna ne ba farilla ba. Barin gemu don kwamishina bai bari ba, ni a tunani na bai kamata Malam Idris a raddin da zai yi ya kawo wannan a cikin ce masa ɗan gargajiya kuma ya ce masa gashi ya shaɓe haɓansa ba. Kuma ya ƙara da cewa ayan nan da ya faɗa wai aya ta ji jiki, bai haka ya kamata a faɗa ba, wanda ni na san shi kanshi Malam Idris akwai kurakurai da aka sha kama shi akan mimbari wajen karanta Alkur'ani. Kaga duk wa'annan al'amura ne wanda bai kamata idan ya ka zo kana raddin ka ka saka irin wa'annan al'amura a ciki ba, domin kai ma kana da irin wa'annan kurakurai ɗin. Ka gani, Brother Fuad, sunna ne, sunnoni akwai sunna. Sunna shine abin da annabi yayi ko abin da annabi ya ga an yi bai yi magana ba. To akwai sunnonin da mutane da yawa suke tambaya game da shi kanshi rawani da yake cewa 'yan izalan Jos 'yan gargajiya sukan bar rawani, sukan aske gemu. To tsakani da Allah, Brother Fuad, annabi dai an san cewa sallallahu alaihi wasallam ya sa rawani, kuma a yaƙin Badar mala'iku sun zo da rawani a hadisin da aka ce. Shin Malam Idris bai taɓa kwaikwayon annabi ba ne ko so ɗaya bai taɓa sa rawani ba, Brother Fuad? Ai shi ma za a iya kama shi da irin wannan. In wani ya ce ma wani ya aske gemu, sai a ce to shi hadisin rawani ko kuma sunnan rawani me yasa bai taɓa kwaikwaya ba? Kuma me yasa ma in shi ba zai yi ba, me yi kuma yake accusing nashi da shi?
Good point.
To kaga irin wannan al'amura ɗin bai kamata malami yana irin sassaka bakinsa irin wannan al'amura ba, dan kai ma kana da abun faɗa da yawa da za a maka. Duk suna cikin irin cece kuce ɗin da ake ganin cewa wato maybe rufe masallacin zai iya kawo wato maslaha.
Za har wa yau kana sai kan bakanka a rufe masallacin? A rufe?
To in gwamnati ta gani ba a rufe, in ta ga shine maslaha, shine ainihin abin da na faɗa tun daga
Kana ga wannan kuma alkhairi ne ma Bauchi?
Yes, alheri ne, Brother Fuad. Masallatai irin na Sheikh Idris ko Malam Idris a Bauchi suna da yawa sosai.
Ba dole na gaya ma a anguwansa akwai manyan masallatai a anguwansa. Ka gani, don ba masallacin Malamin Idris ba shi zai sa ya zamto sallan Juma'a ba za a iya yi a Dutsen Tanshi ba. Akwai masallatai da yawa, su Malam Isa Ali, su Shek Guruntum da sauransu, duk suna nan, Brother Fuad.
Ni a gani na ba alhairi ba ne. Kuma Governor Bala, wannan mutanen da suka zo da wannan shawara kare ya aiki da shi, ya yi wulgi da shi, kar ya accept, domin yanzu ana neman bakin zaren abin. Wannan anyan nan, in ya bi wannan anyan, ya bari samun bakin zaren ya ƙara wuya. To shi ne abin da ya sa nake gan kaman kar ya karɓi wannan ra'ayin. Wasu mutane da yawa suna pressure shi, amma wannan mutanen suna da personal interest wanda yake in abin ya backfire ma governor, su ba ruwansu. Ka gane ko? Su kuma akwai abin da duk wanda suke kawo
Shi kuma Malam Idris ya fito daga inda ya hijira din sabila da a samu bakin zare din.
Yana jiran kotu, yana jiran kotu, abin da za ta faɗi shi zai aiki, shi ne maganar nan. Brother Ibrahim da wanda kuka saurara wannan shiri, muna muka godiya. Mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Akwai Sheikh Sando ya dawo nan zuwa minti kusan 15, za mu yi magana da yake yau United States of America ta kai ramuwa, ta rama ma wato wasu mataimakan Iran, ta jejjefa musu. To Iraq kuma ta yi magana. Akwai magana development da dama, an mun dawo mun shiga wannan ɓangaren nan duka. Until then, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.